Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan konewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau.
To ga Ramadan fa. Ramadan da malum malum. Eh, wannan shine Ramadan Garba Ramadan. Eh. Ba ajo na ɗan yalo.
Yau ana bikin ɗan yaron ƴan dambe, manya manyan ƴan dambe Garba ba su fitowa. Manya manyan ƴan dambe Garba ba su fitowa. Kawo ba naka ne ba, ba naka ne ba, ba naka ne ba.
Wato wannan ajo ne na ɗan yalo. Duk ɗan damben da aka waƙa aka mai manni, to na mai ajo ne.
Kowa sai ya koma gefe ya tura ma 'yan kallo ido su ɗai. Sai a gaba ma 'yan kallo ido su kaɗai. Babu ba da ko sisi ne.
Bakwai ko 7,000. To za ka ɗauko wani cikin gurba da waye ke da arziki, tattalin arziki na aljihu, wanda in ba a bashi ba zai bayar. Ka san shi ɗan adam kishi gare shi, shi ne ba za su ce kaza. Ka ɗauko mana guda ɗaya in ta ƙara mata biyu, wannan ne tattalin arziki, wannan ko ba ma shi ba ne. In na kira shi ba samu ba ne.
Wato wannan damben fa tana iya ba ku mamaki.
Ko ba da tawa za ka kira mai.
Wannan dambe ga ta nan.
Amma kuma daga zuwa da ƙoƙarin sa a ce ai ya gani a ce wata yake. To kaga irin waɗannan ba.
Wato wannan dambe.
Sai ka ba mu wani ko ba wannan shi. Ko wannan shi gani. Za mu auna shi gani. Ka san idan kai abin kirki, idan kai abin kirki za a gani, ko kai abin tsiya za a gani. To ko ba ku alƙa wajen da yake rabewa.
Wato wannan dambe dai ga ta nan dai.
Mai bugun mutum da hannun tsarki. Ba hago mai bugun mutum da hannun tsarki. Ake shekara ta guda cikin Kano mai ƙarfi.
Ga shi nan kuna kallon wannan dambe dai. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Di Malam Abbas ke kawo muku wannan dambe. Wannan kawai muka ɗauka. Wallahi.
Ya bube. Ya bube. Bube. A ce na can. Eh, na sani. Eh, to shi kenan. Buge bube.
Kai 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 kai.
Kai bar wannan wasu kashe wannan wasu. Wasu.
Wallahi ya sumar da shi.
Bagada ya.
Ya ce mai abin da bai kyauta ba.
Ya ce a gaya wa masoyansa.
Ya ba shi haƙuri. Ko ga dabba nan. Wannan dabba zai ba da mamaki fa. Shagon Babba, Musa Shagon Ebola. Shagon Babba shine mai hula. Musa Shagon Ebola shine wannan na nan gefe. Duka dai bukaken wanduna gare su. Wannan fa ya zama damban shirme fa. Wannan shirme ne fa. Musa Shagon Ebola, Shagon Babba, kai wannan dambe. Eh, subhanallah.
Kyakkyawan safe, kyakkyawan maraice da safe ake gane shi. Ka ɗauko wanka minti 4 a ce gobe ba. Sai a ce hoto kawo. Kuma baka da ko sisi to magana. Kawo kuɗi. Sa hannu a jihunka. La ilaha illallah.
Ya suma fa.
A ƙara mai minti ɗaya.
Wallahi ya suma.
Minti ɗaya kuma bai ba da ba.
Ya suma fa.
Wannan nan na hular nan za mu cire da wannan kuma za mu yi da shi.
Ya suma fa. Ya suma fa. Wallahi ya suma. Za a sha ruwa a dawo.
11, to rubutu biyu. Je ka, an sallame ka, gama kunya. Allah, ka zauna da mutane lafiya. Ka zauna da mutane lafiya. Ka Za ga wanda ba da mutane lafiya ko sisi.
To ga wannan dambe fa. An dawo wannan damben wallahi tsakanin Shagon Musa Ebola da Shagon Babba.
Wanda kuma shi Ya fi ɗan dambe.
Ai ko Shagon Babba din. Ya? Ya sumar da shi wallahi. Wallahi ya buge shi, ya sumar da shi. Ya ba shi lamani kuma ya sumar da shi.
Ga damban garkuwar Ramadan.
Ya ce su ɗauka. Ya ce to mube kuɗin da ya kaji mube. Ya ce yaron Alasan ne a bai. Ya ce yaron Alasan ne, ya ce a bai yaron Alasan. Ya ce bai da aboki, ya ce a bar masa. Ya ce kai komai na iya bashi, ya ce ba komai.
Ya bana garkuwar Ramadan. Ya bana shine mai bakin wando, garkuwar Ramadan. Ga sanan.
Za mu tafi kudu. Za mu je kudu. Da yawa da kuma kana mana sauri. Za su san sassari ne. Sai mun dora ka layi, inda a jami'a ne. Wallahi sai mun dora ka layi. Wannan da ko mana kudu. Da ko mana bila shi babban nasu da zai samu kuɗi ko daga nan kun yi wasa daga nan za mu yi ritaya.
A to jama'a. An samu 10,000.
To ga damban nan kuna kallo, ya bana garkuwar Ramadan. Aiko wannan dambe.
Makami bawa, da na goma kayan yaƙi ala na gode. Ina malan da aka yi ba.
Aiko wannan dambe.
Na gode maka da mato, kuna ta bani kuɗin ku. Na gode maka da mato, na gode ma. Na gode maka baban Larai, na gode. Itatuwa abincin giwa, gayya da
Maganin
Wato kisan jiya ya ɓata ma Alasan rai, saboda haka ya ce zan koma training da safe domin na je zagaye jihohi
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, Wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba.
Dambe duk na je na samu rauni a gidajen dambe.
Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne.
Saboda haka ya ce na koma training, yanzu zan dinga zuwa training saboda gaskiya kisan da aka mai jiya ya bashi mamaki, saboda shi bai ma san ya aka yi hakan ta faru ba.
Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau.
Saboda haka ya ce ya ƙalubalanci kansa saboda matsalar rashin training ne ya sa, amma yanzu insha Allahu za a.
Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoyi.